Hali bai ba, ka tashi a mugun iri.
Na anti.
Ka ce kana falo ka fito.
Allah ina nan, anti.
Ango ya sha ƙanshi.
A haba dai. Tun yanzu?
Eh mana. To me rage? Saura kiris fa.
To ai ba a daura ba.
Ai to amma ai kaman yau ne gun Ubangiji. Insha Allahu.
Allah dai ya nuna mana.
Amin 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 amin.
Wani ban ji motsin yaya ba kuma ban gan shi ba. Yana ina?
Ka manta yau Litinin yana azumi? Ya fita ofis da wuri ma ya fita?
Wallahi ni na manta ma. Gaskiya dai yaya na ƙoƙari da wannan azumin, kawai ta azumi Alhamis da Litinin.
To ya za a yi? Ai ka san neman lada ne, a nan mutum yake samun Allah ya biya masa bukatunsa.
To da Allah dai ya sa dai in ma dai wata ran dai na samu ɗan lokacin da ɗan yi.
To amin amin, amma fa kai ne baka yi niyya. Eh mana, da ka yi niyya tunda yanzu gashi ai baka yi breakfast ba, kawai wucewa za ka yi da shi.
Ni?
Eh mana.
A ran nan ba za a yi haka da ni ba.
A'a, haba haba.
Ni dai yanzu anti, ina chips ina da kwai yake?
To yana kicin. Ke dai ka tashi ka shiga, yana kicin.
Ni azumi.
Ha mugun iri. Allah tsare mu da mugun iri. Ka shuka sharri ka girbi sharri.
Anzura, it's a beautiful daughter. Amicable, sensible, fantastic. My daughter. Me faru?
Daddy, dama wayata ce ta tsufa kuma nake so in canza, sai kuma wani abin da zan yi. Shi ne ce in zo gurinka, kuɗi nake buƙata.
Nawa ke buƙata?
2 million nake buƙata.
2 million? Okay, zan saba da baki 3 million. Amma da daujewa. Ba na son kowa ya san na baki a cikin gidan nan. Kin ji ko?
Ba zan faɗa ba.
Har baba ki ba.
Insha Allah.
Ki sani kina tambaya ta kuɗi ina baki because ba na son wani ɗa namiji ya baki wani abu. Kin fi ƙarfin komai a cikin gidanku. Kin ji ko? Kada wani namiji ya baki wani abu ki dinga tunani ko ki roƙe shi wani abu. Kin ji ko? Sannan ba na son yawo.
Ba zan yi yawo ba.
Ba na son yawo. Na dawo gida na tarar baki nan za mu yi faɗa.
Ba zan yi yawo ba.
Na gode, daughter.
Assalamu alaikum, Daddy.
Ka gani ko? Zauna. Na gane karatun. To, Ta je ta gaya ma.
Na kwana, Daddy.
Na gaya mata kar ta faɗa, ta gaya ma. Wato kun haɗa baki kun mai da ni ɗan gara ko? Kowa yana da buƙata a gunya. Kai kuma me buƙatar ka?
Ni Daddy, ni ba waya za a canza mun ba.
Ok, dama haɗa baki ku kenan. Kowa akwai abin da yake buƙata. To faɗi taka buƙatar ji.
Ni abokina ne ya bani katin ɗaurin auren shi, shi ne na zo roƙa mai alfarma. Dan Allah Daddy, ka daure ka je gurin ɗaurin auren.
A'a. A'a, bai kamata mutane su yi amfani da kai gurin kai na gurin da bai dace in je ba. Kada ka je in je mu'amala wani mutum ya zubar da kimar cikin gidanmu ko darajar gidan nan. Ku dinga kiyayewa irin mutanen da za ku yi mu'amala da su. Gaskiya ba na tunanin zan iya zuwa wannan ɗaurin auren. Ko shi waye shi? Da girma na da darajata da mutunci na a cikin al'umma, ka kai ni inda ba nan ya kamata in je ba. Ba zan je ɗaurin auren wani abokin ka ba face in ba ganin shi ne ba. Ka kawo shi in gan shi, in gane waye shi, in san waye shi, in yi bincike a kansa sannan zan iya zuwa.
To shikenan Daddy, na gode. Na huta lafiya.
Mu da mugun iri, ka shuka sharri ka girbi sharri.